Kallon mu, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin sabon shirin Matasa 360 tare da Mo.
Amimi.
Za mu kawo muku shirye-shiryenmu na musamman, saboda haka kada ku motsa.
A cikin shirye-shiryenmu akwai ɓangaren mu na Zamani Riga, inda muke kawo muku ƙoƙarin da jakadun wanzar da zaman lafiya suke yi a yankunan su. A ɓangaren mu kuma na Ana Tare, muna tare da matasa waɗanda suke da basira da kuma ƙwaƙwalwa wanda Allah ya ba su.
Kada ku manta muna da filinmu na majalisa inda Mimi take tattaunawa da matasa game da abubuwan da suke damun mu matasa. Sannan kuma muna da filinmu na dandalin nishaɗi a inda muke kawo muku abubuwan da ake yayi a shafukan social media da rayuwar matasan arewacin Najeriya.
Ku kasance tare da akwatunan talabijin ɗinku domin kawo muku shirye-shiryen namu ɗaya bayan ɗaya. To masu kallon mu, bari mu waiwaya ɓangaren mu na Zamani Riga, inda za mu kawo muku ƙoƙarin da jakadun wanzar da zaman lafiya suke yi a yankunansu. Da fatan za ku kasance tare da mu kuma ku ji daɗi.
Shaye-shaye wani babban matsala ne a duniya gabaki ɗaya, ko a kasan waje ya zama babban matsala da ana kira epidemic. Wannan matsala matasa mu muka fi yawa cikin wannan hali. Shaye-shaye baya kara komai a rayuwar ɗan adam, sai dai ya cutar da rayuwar mutum. One of the major problems na shaye-shaye or effect na shaye-shaye shine zai iya sa mutum ya samu taɓin ƙwaƙwalwa.
Idan kana aboki ko kana abokantaka da wani wanda yake ta'ammali da mugayen ƙwayoyi, to idan ba kai sa'a ba, a hankali a hankali zai ringa jan halinka, zai ringa janka, kai ma ka shiga cikin wannan mugun hali.
Yana taɓa ƙoda, yana taɓa ƙwaƙwalwa ma, sannan yana taɓa personality. Duk inda aka ga ɗan shaye-shaye, za a ga a ɗabi'a da kamanni da yadda yake mu'amala da mutane ba zai taɓa zama daidai da yadda sauran mutane suke mu'amala ba.
So tari za ga wannan zai ce maka a zo ka ɗan taɓa kaɗan ka ji, idan ka taɓa aka ji ƙwaƙwalwarka ta buɗu, a'a za ka ji kana ji a duk anguwa ba wanda ya kai ka, a'a ko kuma wannan matsalar da kake ciki za ka ji ka samu kwanciyar hankali, to duk ba daidai ba ce.
Idan kana shaye-shaye ba za ka zama kansila ba a unguwarku. Idan kana shaye-shaye ba za ka zama ciyaman ba, ba za ka zama ɗan majalisa ba, ba za ka zama sanata ba, kai ba za ma ka zama gwamna ba ballantana. Saboda haka duk a waɗannan mukamai da kuke ji, babu wani wanda shaye-shaye kai shi wannan waje.
Innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaytani fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Mun kawo wannan aya, mun kawo bayanin cewa shaye-shaye a musulunci haramun ne, mutum ya yi shaye-shaye haramun ne a musulunci.
So da dama mata da yawa wanda ba su da ilimi za su je asibiti, to bata ma san wani ɓangare za ta je ba. Alal misali, jaririnki ne ba shi da lafiya, ko asibitin Aminu Kano kika je, akwai ɓangaren yara da ake ce mishi pediatric ward. Za ki ga tana ta yawo, don Allah ina ne wajen yara? Me ya janyo wannan? Ba ta da ilimi. Kiran da muke iyaye da ku kanku ɗaliban, ku tabbatar ku yi ƙoƙari a dai gama sakandirin ko da za a yi aure.
Kamar yadda ta faɗa, akwai ƙalubale da yawa a rayuwa wanda daga kan mata ike farawa, don mu ne iyayen gida, mu ne masu tarbiyya a hannu, mu ne masu kula da 'ya'yan nan, shiga da fitarsu na makaranta. Kuma yawa yawa wadda ake samun matsala a kansa a asibiti da kuma rashin rayuwa da ake samun mace-mace shine iyaye mata da ba su yi ilimi ba.
Rashin wannan ilimin shi ya tauye mu muke zaune. To 'ya'yanmu da suke ƙoƙarin yin karatu, ba wai ana hana a yi musu aure ba. Wanda ke son ka, in ka ce masa kana karatu, in dai so ka yake tsakanin shi da Allah, wallahi zai jira ka kai karatu.
Za ki ga sauran yaran da ba su karatu ba sai dai a tura su talla. Tallan nan gaskiya ba shi da amfani, su ma iyayen nasu da a ce sun yi karatu ba za su tura 'ya'yansu zuwa ga talla ba.
Gaskiya ina son ilimi domin in taimaka wa 'yan uwana mata. Ina so in zama babbar barista mai zaman kanta don taimaka.
Ina son in zama likita saboda mostly idan ka je asibiti za ka duba gaskiya An fi samun likitoci maza da yawa.
Iyaye mata suna sa 'ya'yansu su yi karatu, to su iyaye mazan ba sa ba su haɗin kai da tallafi. Su ma kaga suna da matsala, za su ga suna da 'ya'ya da yawa, ɗawainiyar ta musu yawa.
Ilimin nan shine gatansu, kuma ba mu da kuɗin da za mu iya ɗaukar nauyinsu, amma suka ɗaukar mana nauyinsu.
A dinga bibiyan abubuwan da ake musu. Apart from school ɗin da za su dinga zuwa ɗin, ko yana ɗan sana'a ɗin nan, za su iya shiga tailoring schools, masu zuwa koyon aski, su ma su dinga yi.
Ko ka yadda ɗan ya je makaranta, idan ba a tura shi makaranta akan lokaci, wani abu ne daban. Karatun da ake muhimmai, lissafi da turanci, da safe ake koya su, saboda a lokacin da safe ƙwaƙwalwa take ɗaukar abin da duk aka saka mata.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Lafiya ya gajiya ya ne? Alhamdulillah da godiya.
A dama malam na dawo ne akan maganar ɗaliban da muka yi magana za a koya musu sana'a hannu. To shine na zo ɗaliban magana da su akan abin da na zo da shi, su ma in musu bayani, sannan kuma kai mana addu'a a sa albarka a cikin abu.
Eh to, mukan a matsayinmu na masu reno, mutum tun yana ƙarami aka kawo mana shi, to muna fatan dama Allah ya hore sana'ar da zai riƙe kansa har ya amfani rayuwarsa, ya amfani wani nashi. Mune musu murna da wannan. Idan aka je aka yota, sai a zo kuma a ci gaba da wannan littafi, ba ma so a sake shi. Yana da kyau su iyaye su taimake mu, yadda kowa ya san yara yanzu ba kowa ne da jin magana cikakke ba. Ko da naka na da jin magana, yana da kyau a ce kana bibiya ka ga a can ma haka yake da jin magana, ya samu lambar yabo. To bare wannan zamani da kai ka haifa kuma kake ta fama da shi, ai yana da kyau in aka kawo ɗalibi a ce a bibiya. Wani akan aski ma ga su na hemi wata muna cewa ya aski. Da yake ma yaran yanzu ba kowa ne da kunya ba, sai mutum ya ƙi. Da wallahi muna kunyar malam ya ce kai kaza ka fito ka ga ya ga bai kai ba, wallahi muna kunya. Sai mu ga to zaman wa muke, zaman shi fa muke. To ashe da iyaye suna zuwa tsidi daman ɗazu na ga mai wa ɗanka faɗa a nemo shi mai ima, wallahi za mu ji sauƙi 100%, kuma karatun zai yi albarka. Dan tarin karatun ba biyayya ba tsira ba ne. Kowa da wayewar shi yake aiki. Mu ma gani muka yi dai tunda sun zama samari da a ce sace-sacen nan anya ba almajiran nan ba ne, shi ne muka ga in kowanne da teburin shi na sana'a, to ƙila za su wuce wannan zargin insha Allah, in dai ba kuma wani ƙaddara ba.
Mutum uku sun samu na kayan wankin takalmi, mutum uku sun samu na gawayi.
To masu kallon mu, kun ga irin ƙoƙarin da jakadun wanzar da zaman lafiya suke yi a yankunansu. Tilas, ko in ce tilas da ni da ku masu kallon mu, mu ma mu zama jakadun wanzar da zaman lafiya a yankunanmu.
To masu kallon mu, yanzu za mu waiwaya cikin filin mu na Ana Tare, inda za mu kawo muku labarin wani matashi. Mimi, wani matashin fa sunan shi Aminu. Shi kuma Aminu ya ƙware a fannin haɗa helicopters.
A jirgi mai saukar angulu kenan.
Ƙwarai.
Gaskiya lamarinsa ya burge ni, kuma da yanda yake kera jirginsa gaskiya ya bani mamaki ƙwarai da gaske.
Gaskiya ne.
Da fatan matasanmu ne gida, ko in ce yaranmu ne gida, za ku ci gaba da zuwa makaranta kuma ku dinga hankalta da kuna fito da irin basirar da Allah ya baku.
Kuma gwamnati ma ta tallafa wa masu irin wannan basirar.
Hakika ya kamata mahukunta su janyo irin masu ƙananan wannan basirar kuma su bunƙasa su domin tallafa musu domin tashin su a duniya baki ɗaya.
To masu kallon mu, kasance tare da mu a filin na Ana Tare domin ku ma ku ga yadda Aminu yake gudanar da ayyukansa.
Gaskiya a rayuwata tun lokacin na firamare babu abin da ya banke ban sha'awa Illa in ga jirgin sama a buƙato yana tafiya sama ba tare da wani ya ɗaga shi ba ko bai da sauransu. Daga nan na fara roƙon Allah, Allah ya bani sa'a nan gaba ni ma na yi jirgin sama. Jirgi na farko shine mai suna monoplane mai fuka-fiki ɗaya, wanda na sa masa injin jincin wanda yake da suna AX100, wanda yake da ƙarfin horsepower 9.3 horsepower engine. Na gama kera shi da sauransu, ban samu damar tashi na daga gwamnati ba a ce za a ba mu fili, amma na da yaƙinin cewar mutukar zan tashi in Allah da. Ba gaskiya makarantar da na yi secondary school ba a koyar da wani abu da ya danganci wani mechanic work haka da sauransu. Da kaina na fara ganin cewar ban fara siyan injin walda tukuna da kuɗina. Na sai injin walda, na sai grinding machine, na sai drilling machines, na fara yi a hankula hankula. Bayan wani ƙirƙira ina aikin walda da kuma na setting satellite. Kayan aiki muna samun sa ne ta hanyar idan mun yi aiki setting satellite ne ko walda haka da sauransu. Idan mun yi rago pipe ko mu za mu ware kuɗi ya kasance dole ƙira, ina son zan ƙira kaza, dole zan fara da bullet, zan fara da ɓangaren channel ɗin da zai ɗauke ni haka da skeleton system, zan fara da abin da zai ɗauki kamar ɓangaren tank na drive shaft wanda zai spinning rotor da blade ɗin da sauransu wanda za kan hila. Zan fara siyan wannan abin, duk abin da na siya zan ajiye shi. Mun taɓa zuwa na Ministry Science and Technology lokacin da aka yi jirgi na monoplane, aka tada shi lokacin nan ne ma tashi na farko, wanda akwai babban yayana na kira shi lokacin da na kafe injin ɗin akan teburi ya zo ya ji ƙarfin iskar za ta iya tada jirgin sama. Ina taya masa sai na ga ya gudu. Bayan wannan sai na ce to wannan ina ganin shi gashi dai yana yayana babban yayana da sauransu ya gudu, to bayan kira wanda ya san me jirgin sama. Sai aka ban labari akwai wani wanda yake kamar school aviation ta Zaria, sai na kira shi, shi ma na tada wannan sai na ga ya gudu. Yanzu gaskiya ina da buri akan game da ci gaban abin da ya danganci kamar jirgin sama haka da kuma dukkan wasu abubuwa a ce wahala wahala wahalar abu baka fara ba. Na samu nasarori daban-daban wanda nake ganin cewar mutukar wannan abin na samu waje in Allah da zai tashi. Kuma bana ganin ina jin a yanzu ina jin kaina zan iya ja da kusan sassan sauran abokanai na Najeriya haka da kuma sauran ƙasashe haka da sauransu. Saboda duk da hakan yanda nake ba wai wani mataki na taka ba wanda za a ce na yi suna haka da sauransu, amma ina ganin kurakurai a sassa na duniya musamman ma Amerika da Rasha, wanda jiragen su suna kusan ana samun matsala, jela tana karewa. Manya-manyan jirage wanda da kasance sun shahara sun haura shekara 70 ana ƙirƙirarsa, amma har yanzu ba gano matsalar karye jela ba. Za ka komai jirgi irin kamar EH 101 zuwa K52. Gaskiya ina kira ga mafi yawancin waɗanda suke ganin cewar za su iya, musamman gwamnati da kuma masu hannu da shuni. Wannan ƙasashen da ake ganin sun fi mu ci gaba ko a dinka ruruta America, America ko wasu Ingila, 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 ba fa zama suka yi ba fa. Kuma ba wani yawan halittu suka fi mu ba a ce ko wannan shi ɗan America ne ko ɗan Ingila ne wannan haka, ko a ce ɗan China ne a ce shi wai kansa biyu, wannan yana ɗaukan kaza, wannan yana ɗaukan kaza. Duk wani abu da aka yi dagewa ce da jajircewa. In ka ji shekarun da aka yi kafin a samar da jirgin sama da kuma wanda matsalar da ya samu. Gaskiya ina buƙata wannan ya kasance cewar mun samu ƙarin an kamar ko a tura mu mu yo wani abu. A yanzu a yanda nake ji na duk abin da nake ganin sa in dai muka yi ido biyu da shi, in Allah yadda zan samar da wani makamancin irinsa ko da ban auna shi ba ya kasance sai na samar da wannan abun.
A yayi yayi haka.
Ina kira da matasa, jajircewa ita ce abu. Matasa su jajirce su nemi na kansu da kuma su dage da karatu. Karatu shine zai kai ka wani matsayi wanda kai baka taɓa sanin ma zaka zo wajen ba. Da kuma dukkan wanda ka ga ya karatu ya kai wani matsayi ba a inuwa ya kai wannan matsayin ba. Dole sai da ya tashi ya jajirce ya ɗau shekaru yana yin wannan abun tukuna har Allah ya taimaka masa ya zamanto wannan abun. Kai ma an ka jajirce kamar yadda wani fa yake, kai ma in ka dage zaka iya finsa.
Wannan muna da buƙatar taimako kamar yadda ya bayani. Kuma duk wanda yake irin wannan ƙere-ƙeren, in aka bar shi shi kaɗai, abu ne wanda zai kasance Yana ta ya je ya dawo, ya je ya dawo, amma da zarar an ce an taimaka mai da waɗansu abubuwa, zai ji ƙarfin gwiwa akan yin ƙere-ƙeren da yake. Matasa suna ganin mu kullum, kuma shi matashi matuƙar bai tashi ya nemi abin da zai yi ba, to zai zama cikin rashin abin yi. Kuma muna ƙoƙari ne akan duk wanda ya gan mu ya koyi da mu ɗin, duk duniya ma ta gani cewar matashi matuƙar bai tashi ya yi abin da zai ba, to yana cikin wani hali wanda dole ne sai ya tsinci kansa cikin mawuyacin hali.
To masu kallon mu, a yanzu za mu haɗa ku da Mimi a inda ta tattauna da wani matashi game da abubuwan da suka shafe mu. Ko me za su tattauna? Ku kasance tare da mu a filin na majalisa.
Barkanka da shigowa, Mu'ammar.
Na gode, barka dai.
To mun ce noma.
Na'am.
Me to ya ta yaya za a yi a bunƙasa harkar noman nan?
To kamar yadda dai kowa ya sani, noma dai wani abu ne wanda za ka ɗauki iri ka shuka a ƙasa, a bashi ba a masa ban ruwa, ko kuma lokacin damuna ruwa ya sauka, wannan tsiri na iri ya fito.
Mm. Mm. Mm.
A shekaru da yawa matasa sun bar harkar noma, kuma a yanzu a Najeriya kashi 55 zuwa 60 na manomanmu duka sun haura shekara 55 zuwa 60, wasu 65, kuma da yawansu a ƙauyuka suke.
Mm.
Ba don komai ba saboda matasa suna ganin da cewa noma harka ce ta wahala, harka ce ta ƙasƙanci, harka ce ta mutanen ƙauye, harka ce da bai kamata a ce matashi yana yi ba. Kamar yadda muka sani tun a makaranta, duk wanda ya je makaranta ya san da cewa idan ka yi laifi a makaranta, ko prefect ko malami, za a ɗauki fatanya ko kuma adda a baka a ce ka je ka sare ciyawa ko ka shiga daji ka yi sara ko ka yi wani abu.
Mm.
To wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da ya contributing da matasa suka guji harkar noma.
Mm. Na ji in aka ce noma ɗin nan, noman ma ai ta kasu kashe-kashe kuma ko in ce iri-iri ce.
Na'am.
To da wanne da wanne muke da ita?
Ɓangaren noma gaskiya kamar akwai noman da muka sani wanda muka sani na damuna, wanda za ka je ka duƙa da fatanya da sauransu.
Mm. Mm.
Akwai kuma noma wanda muke da shi yanzu na zamani, wanda noman zamanin ya zama tilas ne a bunƙasa shi, ko kuma in ce a introducing ɗinsa a wannan lokaci, gani da cewa yanzu tsakanin waɗanda suke harkar gine-ginen gidaje da manoma abin ya zama kamar gasa.
Na'am. Mm. Mm. Gasa tsakanin.
Duk inda masu harkar gine-gine suka ga fili so suke gwamnati ta ba su saboda su gina gidaje.
Mm.
To idan suka gina gidaje, su kuma manoma me zai same su?
Mm. To yanzu idan matasa za su bunƙasa ko kuma su cusa kansu cikin ɓangaren harkar noman nan, wace hanya za su bi domin ganin an tallafa musu sakamakon kaga yanzu waɗansu mutane suna son su bunƙasa ko kuma suna son su saka a tallafinsu kuma da basirarsu a ɓangaren harkar noma.
Na'am. Gaskiya ne.
Kamar yadda ka faɗa su noman kifi da noman kaji, to ba su da kuɗi.
Gaskiya ne.
To wani hanya za su bi domin ga an tallafa musu?
Gaskiya ne. To alal haƙiƙa ba kuɗi ya kamata a yi magana ba a farko, saboda noma abu ne na ilimi.
Mm. To fa.
Ba wanda zai yi harkar noma, ba wanda zai je ya shuka, ba wanda zai je ya kiwon kaji ba tare da ilimi ba.
Mm. Mm.
Duk wanda ya ce zai yi irin wannan ba a bashi ilimi ba, to tabbas at the end of the day za ka ga baka sami yanda kake so ba.
Mm. Mm.
To ya kamata a ce matasa su dawo su duba su ga da cewa wai shin menene harkar noman nan ma, ya za a yi mu samu ilimin noman nan?
Gaskiya ne. Mm. Mm.
In the process na samun ilimin, a nan ne za su samu hanyar da za a samu kuɗi a yi harkar noman nan.
Mm. Gaskiya.
Harkar samun kuɗi tana da yawa.
Mm.
Idan kana da registered company ɗinka, kana da establishment ɗinka, za ka iya zuwa banki, banki za su iya baka kuɗi.
Mm. Mm.
Idan kuma ba haka ba, ai a harkar kasuwanci an koya mana cewa immediate inda za ka samu kuɗi shine iyalinka, 'yan uwanka ko abokan harka.
Na ji ɗazu ka ce dole ne a ce kamar gwamnati ko masu hannu da shuni sun ɗan shigo sun tallafa a ɓangaren bunƙasar harkar noma.
Na'am. Haka ne.
To me za ka iya ƙara cikin sharhi a kai?
Eh to, abin da ya sa na yi maganar gwamnati, saboda idan muka duba yanayin mu na Najeriya, gwamnati kusan ita ce kashi 75 na komai a Najeriya.
Mm. Gaskiya.
Matasan ma sun dogara da gwamnati, manyan ma sun dogara da gwamnati.
Mm.
To amma abin da yake damun matasa a koda yaushe shine su 'yan kasuwanmu da masu kuɗinmu sun ƙi mai da hankalinsu su duba su ga matasan, su yarda da mu, su yarda da cewa akwai abin da za mu iya yi idan aka ba mu dama kuma aka kula akan wannan damar da aka ba mu.
Mm. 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 Gaskiya ne.
Amma a koda yaushe a matsayinka na matashi in ka zo kai magana sai a ce wannan ba shi da hankali, wannan ba abin da zai iya, kai baka ga jiya ba, ya za a yi ka ce za ka iya ɗaukar yau?
Mm. Eh. Gaskiya ne. Mm.
To duk irin wannan abubuwa.
Gurguje wane irin kira za ka yi ga matasa da kuma gwamnati wurin ganin ta taimaka ta bunƙasa an bunƙasa wannan harkar noma da kuma matasa su tsaida hankalinsu akan wannan harkar ta noma?
To, na farko dai kira zan yi ga gwamnati, wanda ita ce uwa ita ce uba, akan cewa ya kamata gwamnati ta mana creating environment da zai sa matasan nan su ga da cewa lallai harkar gonan nan, harkar noman nan harka ce abin yi.
Gaskiya.
Saboda bayan noman wanda yake production kenan, akwai value chain.
Mm. Mm.
Sannan kuma su matasa, abin da nake son su gani a su sani shine akwai analysis da aka yi cewa nan da shekara 50 masu zuwa mutum biliyan 50 za su ƙaru a doron ƙasa, wanda ya yi doubling population da muke da shi a yanzu.
Mm. To. To fa. Gaskiya.
Ya ilahi, idan aka duba wa'annan biliyan 50 ɗin, da yawansu kuma a birni suke, wa zai ci da su?
Mm. Mm. Gaskiya ne.
Saboda haka harkar noma harka ce da matasa ya kamata su duba su gani, musamman da muke da harkoki na noma yanzu na zamani.
Mm.
Akwai harkar su greenhouse, akwai equipment da yawa da ba sai ka je ka yi wannan wahalar ba, ba sai ka wahala ka sha wuyar zuwa da manoma zuwa gona zuwa waye da sauransu, duka za ka iya kai.
Mm. Wuya.
Na gode, Allah saka da alheri.
Na gode sosai. To masu kallon mu, noma dai aka ce tushen arziki, da fatan kun shawarwari akan ɓangaren noma, da fatan an ji daɗin kasancewa tare da mu kuma za a yi aiki da shawarwarin da ya ba mu. To masu kallon mu, bari mu waiwaya duniyar mu na dandalin nishaɗi domin mu kawo muku irin abubuwan da ake yayi da kuma yadda za mu ba wa matasa ko kuma al'umma shawarwari game da yadda za su tafiyar da al'amurorin rayuwarsu a wannan wata mai albarka, wato watan azumi.
To masu kallon mu, a nan muka kawo ƙarshen shirin namu na Matasa 360 na wannan satin.
Sai kuma a sati na gaba in Allah ya kai mu ɗauki da wani sabon shirin da za mu kawo muku, da fatan dukkanin shirye-shiryenmu ya ƙayatar da ku.
Kada ku manta za ku iya tuntuɓe mu a shafukanmu na social media domin kuma ku samu damar shigowa wannan shirin namu.
Da adireshin mu ke kan akwatunan talabijin ɗinku.
To masu kallon mu, until next time, bye. Masu kallon mu, barkamu da sake sorry.
Da fatan kuma ni da ku masu kallo za ku zama masu jakadun wanzar da zaman lafiya.
Game da abubuwan da suka shafe mu. Ko me aka tattauna? Ko ya sorry.
Yes, na is your right. A ɓangaren mu kuma na ana tare, mun za mu kawo muku basirar da Allah ya yi wa matasa da kuma irin ƙoƙarin da suke yi matasa.
Sannan kuma muna filin mu na saboda haka kada ku motsa.